Idan ba manta ba, a bidiyon mu da ya gabata na muku bayanin ɗaya daga cikin matsalolin da ke sa muna yawan jarida akan abin da ya shafi harkar banki. Insha Allah a cikin bidiyon mu na yau na kawo muku wato wasu matsalolin da ke haddasa wato har ta kai da sai mun jarida akan abin da ya shafi harkar banki. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wani farko zuwan kawo wannan shata mai albarka, muna roƙon ka haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana ka danna sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare ne a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna Nuhu Shehu Kajiji. Dai daga cikin dalilin da ke sa ana samu yawan jarida akan abin da ya shafi harkar banki a nan shine, misali a ce kana amfani da suna biyu, sai ka samu kuskure ka buɗe account da suna uku. Misali, ana kiran ka da suna Sirrin Banki, to a lokacin da ka je buɗe account sai ka yi amfani da suna Sirrin Banki TV. To kaga a daidai wannan lokaci a TV ya ƙaru a sunanka. To a yau lokaci idan kana son a cire wannan TV a bar Sirrin Banki, to abin da aka buƙata gare ka nan shine la tilas dole sai ka je waton a gidan jarida domin ka yi jarida akan cewa kana son a cire maka wannan suna na uku, saboda kai suna biyu kake amfani da shi wajen takardunka na makaranta, National ID card da kuma voters card. Saboda ala tilas sai ka yi wannan gyara sannan account ɗinka zai iya zama lafiya lau. Saboda ko da account ɗinka yana haka bai samu matsala ba, kana tunanin cewa wannan account naka bai samu matsala ba, duk da yana cikin wannan matsala, a wata na za a kai lokacin da za ka samu matsala account ɗinka, ko kuma kana son ka biɗi wani abu akan abin da ya shafi harkar banki, da sun ka diba sun ga cewa akwai bambanci tsakanin a sunanka na account ɗinka na banki da BVN da kuma sunan da ake amfani da shi da katin karar zaɓe ko kuma national ID card. To ina mai tabbatar maka cewa ba za ka samu damar yin wannan wato aikin da kake son kai akan abin da ya shafi banki ba. Ala tilas dole sai ka je ka yi wannan jarida, bayan ka wannan gyara sannan za ka iya samun damar yin wannan aikin naka da kake buƙatar kai a daidai wannan lokaci. Wannan matsalar da kuke gani ba ƙaramin matsala ba ce, saboda irin wannan matsala ta yi sanadiyyar wato rasa aikin wasu, musamman waɗanda ke wato a cika aikin post, inda za ka ga mutum ya tafi ya training tsawon wata 6, wata 10 da dai makamanta haka, daga baya a taho a yi verification bayan ya gama training ɗin komi, da ƙarshe ko da aka diba wannan matsalar tana yana da wannan matsala. Ta haka ne kuma babu yadda za a yi kuma su ɗauke shi a matsayin waton a wannan matsayin wannan aiki, dole sai ya je ya gyaro ta, wasu kuma har kora ma suke yi. Kaga irin wannan matsala gaskiya matsala ta babba wanda ya kamata idan ka san kana irin wannan matsala, ko da account ɗinka ba a rufe account ɗinka ko kuma account ɗinka shiga matsala ba, ya kamata ka je ka gyara wannan matsala domin gudun kar zuwa ga wannan matsala ta haifar maka da wata babban matsala. Da irin wannan matsala ta riske ka, kawai abin da ake so gare ka nan shine ka je gidan jarida da katin ka ta zaɓe, ka shaida mu cewa wato kana son a maka gyara akan cewa kana son ka rage suna da wanda muka son a yi amfani da shi a wurin account ɗinka na banki domin su gyara maka. Suna gyara maka, za ka je kuma kai kotu, ka yi affidavit, kana da affidavit sai ka haɗa nan jarida domin ka kawo banki cikin awa 24 su samu su gyara maka wannan matsalar ta. A nan dai muka kawo ƙarshen wannan sannan kar ka mance ka danna muna alamar subscribe idan ya kasance wani farkon zuwan ka ta mu albarka, ka danna mana like sannan ka share wannan bidiyon namu domin wannan shine ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabon shirye akan lokaci. Mun gode.